Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 70. Bai fitan ba, ya ƙaraso inda take kawai ya rungume ta. Sai da ta tsorata da jin yadda jikinsa yake rawa. Da sauri ta sa hannu ta ɗago shi, suna haɗa ido ya ce, "Momi, cewa fa ta yi in sake ta." Kallonsa ta yi na wasu ‘yan mintuna kafin ta ce, "Shi sa kake neman illata ta? Are you okay? Na san Huda matarka ce, amma duk da haka dubi abin da kai mata shekaran jiya ana kawo ta. Sannan ka sa kai ka fita ba tare da ka bata kulawa da ya kamata ba. Sannan ɗazu kalla fa yadda ka buga ta da bango. Kuma kana ganin yadda riƙon da kai mata yake neman cutar da ita, amma baka damu ba. A gaskiya Aslam, hakan ya sanya na fara kokwanto fa. Dan inda a ce son gaskiya kake mata, ai at least ka iya jira ku ɗan saba tukunna kafin komai. Amma ga wahala biki da ta zuciya. Sannan kai kuma." Da sauri ya ce, "Haba momi." Sai kuma ya sunkuya da kanshi yana jin kamar ƙasa ta tsage ya shiga. Kamar zai kuka ce, "Wallahi babu abin da na mata. Ba ma a ɗakin na kwana ba rana." Kasa ci gaba da tsayawa a gaban ta yi, da haka kawai ya juya ya ce mata, "Mun tafi." Daga nan ya sauri ya fita. A hankali momi ta fara murmushi, a take ta ji zuciyarta ta yi sanyi. Tabbas soyayyar shi da Huda da take sawa ayar tambaya gaskiya ce, don haka ta bi su da fatan alkhairi. Amma duk da haka za ta kora mishi wonin akan kar ya sake attempting ɗin abin da ta ga yayi ɗazun. A mota ya tarar da Sidat, don haka shi ma ya wuce tasa ya shiga suka nufi gate. Gogo Asabe da suka rima suna ɗaga masa hannu har suka fice. Kamar su jawo da su hana ta tafiya haka suke ji. Amma duba da yadda Sidat ɗin suke kamar a ɗan firgice yasa suka bari akan za su tambayi momi idan ta sauko. Ba yadda Aslam bai yi ba akan su bar Huda ta zauna a side ɗin daɗi, amma fur suka ƙi amincewa. Gashi daga ƙarshe ma dad ɗin cewa sai dai shi ma ya koma gidan da zama, dan ba zai bar ta ita kaɗai ba. Kamar ya yi kuka, saboda duk sun bi sun ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa ta ko'ina. Haka nan ya haƙura akan zai zauna a nan ɗin, ba dan yana so ba, sai dan babu yadda ya iya. Jalila tana gadin lokacin da suka shigo. Ganin motoci sa ta yi sauri ta shige kicin ta laɓe a jikin windo tana hangen su tana jin su. Allah kuwa ya taimake ta suka yi fakin a kusa da wundon kicin ɗin. Tabbas idan har kunnuwanta sun jiye mata daidai, to kuwa Huda da Aslam mata da miji ne. To amma ta yaya hakan ta faru? Ta yaya? Gaba ɗaya kanta ya kulle. Tana cikin wannan taraddadi ta ji Awal ya shigo suna magana shi da mom. Da sauri ta koma cikin ƙofar ta laɓe. "Wai nan suka dawo?" Ta ji muryar mom. "Eh, grandpa ne ya ƙara yin halin nasa." Ta ji Awal ya bata amsa. Da sauri mom ta ce, "To kuma ai daɗi ya ce shekaran jiya da safe sai da suka tura mishi sako bayan ɗaurin auren Huda da Aslam ɗin. Ya ce musu okay. Me ya faru yanzu kuma?" Ajiyar zuciya Awal ya sauke kafin ya ce, "Mom, ce musu ba kawai yayi okay. Dama ni na san akwai case a ƙasa. Mami ce ta lalata komai wallahi. Da a ce ta bar Arshad ya auri Huda cikin sauƙi, da duk hakan bata faru ba. An yi miki magana ke ma akan ki ganar da ita, amma da yake ba ƙaunar Hudan kike yi ba, shi yasa kika ki ce komai. Kuma dai gashi nan, har yanzu dai Hudan surukar ku ce kuma ƴarku. Dan abin da ya Abba shi ya Sidat, kuma abin da ya Arshad shi ya Aslam. Dan haka kin ga babu riba kenan. Sai ma sake tarwatsa familin da kuka yi. Dan yadda grandpa ya rufe ido ya gurza Aslam, to wallahi kowa ya kuka da kansa." Yana gama faɗa hakan ya wuce ya nufi ɓangarensa. Dan da mom take a estate ɗin nan, bata taɓa jin farin ciki irin na wannan ranar ba. Dan har goshinta sai da ta sa a ƙasa ta yi sujjada bayan wucewar Awwal. Arshad ya gudu, Aslam kuma sun yi faɗa shi da grandpa har abada insha Allah. Za ta tabbatar abubuwan sun tafi a haka har zuwa lokacin da za a mallaka a Awwal empty. A ɓangaren Jalila kuwa, ba ƙaramin ƙoƙari ta yi wajen hana kanta kurma ihun murna bayan ta doka wani uban tsalle, sannan ta fara juyi tana tiƙa rawa. Sai da ta leƙa ta ga mom ba ta falo, tukunna ta fito, ta wuce ɗakinta, a ranta tana ayyana wato idan kana da uwa a duniyan nan, ba wanda ya kai ka gata. Tana shiga ɗakin ba ta yi wata wata ba ta ɗauki waya ta fara kiran Umma. Tana ɗaki a zaune tana gogewa Yaya Jafar jiki kiran Jalila ya shigo. Ɗauka ta ta saka a spika ta aje a gefenta. Za ta ci gaba da abin da take, ko gaisuwa Jalila ba ta yi ba ta ce, "Umma, albishirinki!" Da sauri ta aje tawul ɗin hannunta ta ɗau wayar jikinta na rawa ta ce, "Goro!" Nan Jalila ta shiga zayyano mata kaf abin da ta ji ta gani yanzun nan. Shiru Umman tai, Tana shirin yin magana ta ji an shigo ana kuka. Kamar an hankaɗo Anta Zainab haka ta shigo ɗakin a hargitse kamar mahaukaciya. A gigice Umma take kallonta. Sai da ta bari ta nemi waje ta zauna tukunna ta ce, Zainab, lafiya kuwa? Cikin kuka ta ce,
Ba lafiya ba, ba lafiya ba Sadiya, na shiga uku.
Da sauri Umma ta ce, Subhanallahi, me ya faru? Ta yi mata tambayar tana mai ɗaukar waya ta kashe ta aje a gefe. Da kyar Anta Zainab ta ɗan tsaya da kukanta,
ta ce, saboda Allah tsofai tsofai da ni, amma wai baban Khadija ya rufe ido ya danƙara min saki har uku, saboda tsabar idon shi sun rufe, ya manta da biyan da ya taɓa mini.
Da mugun ƙarfi gaban Umma ya yanke ya faɗi, saboda lokaci ɗaya ƙwaƙwalwarta ta ɗauki caji. Tabbas ita ce ta tafka kuskuren, abin kuma ya koma kan Anta Zainab, wadda daga rakiya gashi yanzu ta janyo mata. Tana cikin wannan tunani Anta Zainab ɗin ta sauko ta matso kusa da ita kafin ta ce,
yi maza Sadiya, ɗau waya ki kirawo Jalila mu ji. Anya kuwa an yi auren nan? Ko dai zirma musu Maryam suka yi ne? Dan wallahi masifan nan tana faɗo min, maganar malamin nan na jiya na tuna. Yi sauri Sadiya, kira ta mu ji. Ta bincika mana sosai dan Allah. In dai maganar shi gaskiya ce to mu samu mu koma mishi. A san abin yi tun wuri. Kin ji Sadiya, dan Allah kirawo ta mu ji.
Cikin in ina Umma ta ce, Ta tam. Amma ɗazun nan ma mun yi waya da ita kuma ta tabbatar min da cewa an yi auren. Hannu biyu Anta Zainab ta ɗaura a kai kafin ta ce,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru da ni to?
Ajiya zuciya Umma ta sauke, jikinta na rawa. Ta ce, to wai ke me ya haɗa ku ne ma? Cikin kuka Anta Zainab ta ce,
aure wai mutumin nan zai yi. Yarinya ƙarama don tsabar cin fuska. Shi ne bai gaya mun ba. Sai ɗazu tukunna Baba Talata ta kira take gaya min. Ashe wai ita sun sani ita da Shuwa, shi ne suka ɓoye mun. Wai dan kan ɗaga hankali na in zo in yi wani shirman. Sadiya, abin da zai baki mamaki, wallahi tallahi kawai zuwa ne na ce mishi ya za ya yi min haka. Me yasa ya ɓoye min? Ai da ya gaya min tun da wuri. Kar ki ƙara kar ki rage, daga nan haka sai kawai ya hau masifa. Ƙarshe ya ce in tattara in tafi, ya sauke igiyoyinsa na aure kaf ukun da suke kaina. Wai ya san in dai amaryar tasa ta zo ba zan taɓa barinta ta zauna ba. Ko kayana bai bani na kwasa ba da magariban nan, dan bala'i ko kwana bai bari na yi ba ya kaɗo ni har da rufe gidansa. Ita kuma babu da na je mata daga jin magana ba ta tsaya jin ba'asi ba, kawai ta hau faɗa, wai ai laifina ne. Dama shi yasa suka ƙi gaya min, ai ba a kaina miji ya fara ƙara aure ba, ai yanzu gashi na janyo wasu Sadiq. Haka yanzu zai dawo daga bodin ya tarar ba mamansa a gidan. Kirikiri yaro ko secondary school bai gama ba, amma ina ƙoƙarin maida shi maraya. Har su Khadija ma da suke gidan miji sai da ta shafe su. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ƙarshe ma ko zama bata bar ni na yi ba, ita ma ta kore ni.
Da sauri Umma ta ce, yanzu kenan a nan zaki zauna? Cikin share hawaye Anta Zainab ta ce,
to ya zan yi? Eh, ina zan je? Port Harcourt ko ina?
A jiya zuciya Umma ta sauke kafin ta ce, ki kwanta da hankalinki. Zai mai da ke, kin ji ko? Insha Allah. Cikin kuka Anta Zainab ta ce,
baban Khadija fa babban ɗan ƙa'ida ne. Ke kin sani ba zai taɓa bari mu zauna da saki ukun nan ba.
Cikin yin ƙasa da murya Umma ta ce, ki kwantar da hankalinki. Za mu nemi mafita, insha Allah. Sannan ko hauka muke ba za mu bar auren nan ba Yasin. Sai dai in mai taurin ruhi ce kamar Maryam, wadda ta nace sai da kyar tukunna aka samu ta bar gidan nan. To kin ga idan irin ta ce ba yadda muka iya. Dole mu batta, amma shi ma sai mun ci ubanta wallahi. Maza ba sa kyauta wallahi sam. Saboda Allah ina ma laifin ya ɗauko mai ɗan shekaru. Fi sabilillahi ina baban Khadija ina sa'a su Khadija, tsofai tsofai da shi. Da sauri Anti Zainab ta ce,
kuma budurwa.
Cikin karɓe zancen Umma ta ce, ba zai yiwu ba fa. Wallahi ba zai yiwu ba, dole mu san abin yi. Ki kwantar da hankalinki, kar ki saka damuwa a ranki, za mu nemi mafita. Bai isa ba wallahi, kin ji? Su shi wannan suna bani mamaki. Daga an yi magana su ce wai kar mutum ya yi shirme in za a yi mishi kishiya, waye waye. Bayan su ba su san zafinta ba. Tunda duk cikinsu babu wadda mijinta ya taɓa yin koda budurwa ne a waje. Sun kafa sun tsare nasu mazajen, amma sun iya taƙarƙarewa suna yi wa mutum wai nasiha akan kishiya, tsabar renin wayo. Su bar waɗanda suka san zafin kishiya su yi magana mana, ba wai su tsayayyun matan da suka kafe mazajensu ba. Ita dai Anti Zainab miƙewa ta isa kan gado ta kwanta, ta juya wa Umma baya, dan ta ga abin nata kamar ya fara zama cin fuska kuma. Tana jinta tana ta bambami, daga ƙarshe dai ta yi shiru. Gyara Jafar wanda ya yi bacci kwanciyarsa ta yi, ta lulluɓe shi. Ta zo ta nemi waje gefen Anti Zainab ɗin ita ma ta kwanta.
Ta gama rayawa a ranta gobe za ta koma wajen malamin nan ta yi masa magana Anti Zainab a san abin yi. Dan gaskiya ta yi mugun tausaya mata. Amma kuma abin da ya sa ta yi shiru bata gaya mata gaskiyar lamarin yanzu ba. Ta lura aikin mutumin nan kamar yana iya juyewa, tun da gashi na Huda ya koma kan Anti Zainab ɗin. Dole ya faɗa musu dama, amma har lokacin kamata ya a ce aurenta da Aslam ne ya mutu, ba wai na Anti Zainab ɗin ba, dan da dai Hudan aka yi wa. So idan zan mata kowa ya mijin nata, ita ya kamata a ce an sako. Kanta ya kulle, dole ta koma wajen shi, amma ba za ta bari su je da Anti Zainab ba. Da yadda take a rikicen nan, haka kurum ta je ta tunzura mutumin ya yi mata nata aikin, a je garin gyaran nata a taɓo na Jalila da bai gama haɗuwa ba. Ko da a ce za a gaya mata Hudan ba Arshad ta aura ba, to sai ta tabbatar mutumin ya gama yi musu aiki mai kyau. An ɗaura auren Jalila da Arshad, ta kama shi sosai, ta samu fada a wajensa tukunna. Saboda kar a je aikin ya haɗa masa biyu, ya ƙi concentrating akan na Jalilan sosai. Ko kuma ya je ya gyara na Anti Zainab ɗin wani abin ya samu na Jalila. A ranar dai haka suka yi bacci duk su biyan rabi da rabi. Su Hudan suna shiga falo suka tarar da Ummi da su Shirem suna ta shirya dining tare da masu aiki. Ummi tana ganin su ta ƙarasa inda suke ta rungume Hudan tana musu sannu da zuwa. Cikin girmamawa suka gaishe ta ita da Aslam. Ta amsa musu da kulawa, daga nan suka gaisa da su Sudes. Murna kuwa a wajensu kamar su yi me, dan ba ma da suka ganta har da akwati ba. Su suka ja mata akwatin suka kai mata har ɗaki. Abba ya so su zauna a saman, amma Aslam ya ce a'a, a basa a ɗakin baƙi. Shi da cewa ma ya ita a kai mata kayanta sama, shi a bashi ya zauna a ɗakin baƙin. Shi yasa kawai Abban ya ce a kai mata akwatinta nan ɗakin baƙin. Ita dai Huda so take ta ce a barta ta tafi ɗakinta, amma bata san ta ina za ta fara ba. Ta san a idon duniya da Sa'aba Aslam mijinta ne. Amma ta yaya ake expecting ta sharing ɗaki da shi bayan ga ɗakuna nan birjik kala-kala a gida? Su kuwa su Daddy dama tun kafin su fita daga gida, bayan grandma ta kira su, suka gama deciding akan za su san yadda za su yi su taho nan gidan ita da Aslam ɗin. Daga nan kuma su ajiye su shi da Hudan a waje ɗaya, dan sun lura tabbas sai sun ɗan shigo cikin relationship ɗin nasu, tukunna za a samu su fara magana mai tsayi da hira a tsakaninsu. Abba ne ya umarce su da su je su yi alaula a yi sallah kafin a yi dinner. Hudan so take su haɗa idanu da shi, amma bata samu wannan damar ba. Abba kuwa sarai ya ganta, shi ya sa mai da hankalinsa gaba ɗaya kan Dad suka yi ta hira. Gadonta a tsaye ne ya sanya Ummi ta ƙaraso inda take, ta riƙe mata hannu tana murmushi, kafin ta ce mu je to nan ɗin ma a raka ki. Na ga kin tsaya. Aslam mu je in taka amaryar taka, kunyar mu take ji na ga alama. Juyawa kawai ya fara tafiya, ita kuma Ummi ta ja hannunta suka nufi ɗakin. A bakin ƙofa ta ja ta turje bayan ta ga shigar Aslam. Sannan ta kalli Ummi kamar za ta yi kuka, ta ce Ummi wai ni ma a nan ɗakin zan zauna? Kuma da shi? Dariya sosai ta ba wa Umma, amma sai ta rake ta ɗan ɓata rai kafin ta ce eh mana, so kike zauna shi kaɗai? Wa zai dinga gyara ɗakin yana wanke ban ɗaki? So kike a dinga tura mishi silinda suna shiga anyhow? Da sauri ta ce Ummi zan dinga zuwa kullum da safe ina mishi Allah. Ɓata rai sosai Ummin ta yi wannan karan kafin ta ce za mu ɓata da ke fa. Dole a nan za ki zauna Huda. So kike idan yana buƙatar wani abu urgent sai ya nemo ki kenan? Kin ga? Gara ki shirya fa. Dan hatta girki ma sai kin dinga yi masa nasa special. Ko da kala ɗaya ne. Breakfast, lunch da dinner kullum. Ko kin ɗauka auren wasa ne? Tabbas ta san da waɗannan abubuwan dan sai da shi wata tsara mata komai, amma ita dai a tunaninta su Ummi da Abba za su ɗaga mata ƙafa. Dan da ai ba shi take so ba, kuma sun sani. Wani ƙululin takaici ne ya tokare mata maƙoshi. Ta ya ma za a ce saboda za ta dinga yi mishi aikace-aikace da abubuwa kuma har sai ta zauna a ɗaki ɗaya da shi dole? Sai ka ce wani baby? Je ta Ummi ta ja hannunta sun shige ɗakin sannan ta mai da ƙofa ta rufe. Sai da ta kai ta kan gado tukunna ta ce ki sallah ku fito dinner. Tana gama faɗa hakan kuma ta juya ta fice daga ɗakin.
Sai da Ummi ta fita tukunna Huda ta fahimci Aslam baya ɗakin. Har ta fara murna sai kuma ta ji ƙarar ruwa a toilet. Kamar mara gaskiya haka ta koma ta zauna ta ƙame guri ɗaya har ya fito. Kallonta kawai ya ɗauke kai ya fita. Sai a sannan ta sauke ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya sannan ta zabga ƙofar da ya bi ya fice harara. Kafin ita ma ta miƙe ta shiga toilet ɗin, ta yi alaula ta fito ta tada sallah. Ta jima tana addu'a Allah ya dawo da Arshad, wataƙila idan su Abba suka ga idon shi su raba wannan auren. Ta samu ta auri wanda take so shi ma yake son ta. Bayan ta shafa ta miƙe ta fita zuwa dining. Ummi da su Shirim ne kawai a kai, da alamun su Abba ba su dawo daga masallaci ba.
Ummi tana ganin ta ce, "Ai yanzu nake shirin miƙewa in leƙo ki, na ji shiru." Murmushi ta yi ta ƙarasa wajen. Har ga Allah Ummi tana burge ta. Ubangiji yana son bayansa masu tuba bayan sun fahimci sun yi kuskure. Tana zuwa ta ja kujerar gefenta ta zauna. Sai ka fara hira ita da su Shirin waɗanda suke opposite ɗinsu ita da Umma. Ko minti 5 ba ta yi da zama ba su Abba suka shigo. Opposite ɗinsu Abba ya zauna. Ga mamakin Huda sai ta ga Aslam ya ja kujerar gefenta shi ma ya zauna. Hakan ku ba ƙaramin daɗi wa Abba ba, dan kasa ɓoye farin cikin sai ya fara zuba murmushi. Ummi ita ma murmushin tai kafin ta miƙe ta zagayo inda suke ta fara zuba musu abinci. Har ta gama Hudan tana zaune ƙyam. Sai da Ummin ta dawo tukunna ƙasa ƙasa ta ce mata ta tashi ta zuba a Aslam mana. A hankali ta miƙe don ita har ga Allah wani abin ma kunya Abba take ji. Jiki ba ƙwari ta hau zuba masa abinci. Tana gama ta tura masa komai gabansa, ita ma ta zuba a kanta. Kala ɗaya kawai ta sa ɗan ƙanƙani. Ba ka jin ƙarar komai sai cokula. Duk da ba Hudan bace ta dafa abincin, amma yadda ta zuba mishi nashi da yadda take zaune kusa da shi, tabbas zai iya cewa wannan shine cin abinci mafi daɗi da ya yi a rayuwarsa. Lokaci-lokaci yake limshe ido yana sauke ajiyar zuciya ba tare da kowa ya lura da shi ba. Abba ne ya fara jan tishu ya goge bakinsa, ya sha ruwa, ya ce alhamdulillah. Daga nan ya miƙe ya juya ya nufi hanyar fita. Yadda ta san zai ji, Ummi ta ce, "Abba, fita za ka yi ne?" Bai jiyo ba, bai kuma kalle ta ba, kawai ya sa kai ya fice. Aje cokalinsa Shireme ya miƙe ya bar wajen gaba ɗaya ba tare da ya ƙarasa cin abincinsa ba. Jikin Ummi ba ƙaramin sanyi ba, ta san cewa tunda ta dawo Abba baya kula ta, amma ta yi tunanin tunda a gabansu ne zai ɗan kula ta yau, ta samu ta ɗan ji sanyi a ranta. A ɓangaren Huda kuwa ba ƙaramin kunya ta ji ba, shi yasa ita ma kwata-kwata ta kasa ci gaba da zama a wajen, don ba ta so su haɗa ido da Umma. Ta lura da yadda Shirem ya haɗe rai ya miƙe ya bar wajen, don haka tana miƙewa ta nufi sama wajensa. Tana shiga ta tarar da shi yana kuka, da sauri ta ƙarasa inda yake zaune akan gado ta zauna ta kamo hannunsa. Ƙoƙarin miƙewa ya fara yi, don haka ta yi sauri ta ce, "Shirem, wait, bari mu yi magana mana. Ka daina kuka, faɗa min me yake damunka." Ajiyar zuciya ya sauke ya share hawayensa kafin ya ce mata ba komai kawai. Ba ta rai tai sannan ta ce, "To shi kenan. Bara ka ga in tashi in tafi, kuma ina sauka zan ɗauki akwatina in bar gidan nan gaba ɗaya, in dai baka gaya min ba. Sannan sai na gaya Abba da Ummi kana ɗaki kana ta kuka." Sai da ya gyara zamansa ya fuskance ta sannan ya ce, "Abba ne ya tsani Ummi. Duk lokacin da ta dawo daga tafiya baya kula ta, baya yi mata magana kwata-kwata. Idan ita ta kula shi ma sai dai ya mata banza ya wuce kamar yadda ya yi yanzu. Kullum sai na ga Ummi tana kuka, not once. Sometimes a rana ma sai ta yi kuka sau wajen 5. Shi kuma he didn't care. Ban san me yasa Abba ya tsani Ummi ba. Dama can baya son ta, yanzu kuma ya sake tsanarta. Da sauri Huda ta sa hannu ta toshe mai baki, sannan ta ce, "Kar ka ce haka Shirin. Kar in sake jin irin haka a bakinka. Abba bai tsani Ummi ba, ka ji ko? Kawai dai maybe sun ɗan yi faɗa ne kaɗan. Amma na san za su shirya soon. Ka ji? Ka daina saka abin a ranka, za su shirya zama kamar ba su taɓa yin faɗa ba, insha Allah. Kuma nan ba da jimawa ba, ka ji ko?" A lokacin da ya kuka yake, da haka Huda ta lallashinsa har sai da ta samu ya shiru. Ta tilasta masa ya ƙara cin cookies a ɗakin, don bai wani ci abinci sosai ba a ƙasa. Sannan ta miƙe ta ɗauko mishi brush ɗin shi da bathrobe ta bashi ta ce ya je ya wanka, ya zo ya kwanta. Idan ma game ke son ya yi sai su yi tare. A zuciyar Shirin ya sake ƙaunar Huda. Yadda ta tsaya take ƙoƙarin ganin ya yi farin ciki, hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba. Karɓa ya faɗa toilet ɗin, ita kuma ta jona PS ta fara yi masa setting. Sai a lokacin Ummi ta bar bakin ɗakin tana riƙe kukan da ya taho mata. Tana shiga ɗakinta ta saki kukan. Tabbas ta yi kuskuren da ita kanta ba za ta taɓa yafewa kanta ba. Kalla fa yadda Hudan take da hankali take ƙaunar jininta. Amma haka nan ta yi depriving ɗinta from childhood ɗinta mai daɗi. Ta raba ta da mahaifinta. Ta sanya ita da uwarta a ƙunci, ba su ji ba ba su gani ba. Duk saboda so da burin mallaka mijin da a yanzu ta riga ta haƙura. Don ta san ba zai taɓa accepting ɗinta ba. Ummi ta yi kuka a ranar kamar ranta zai fita. Tabbas za ta samu lokaci ta ware ta roƙi Abba ya barta ta je ta ga mama, ta nemi yafiyarta. Sannan za ta nemi yafiyar Hudan ita ma. Don kwata-kwata ta kasa sukuni, tana jin zafi da dana sanin abin da ta aikata a baya. Ina ma ana dawo da hannun agogo baya.
Aiko ba a da hannun agogo baya. Duk daƙiƙa da ta riga ta wuce ta tafi kenan har abada. Kuma su waɗanda kika yi abin, da a ce Allah ya sa irin masu zuciyar mugunta ne wanda za su yi ramuwa, da kin kaɗe har ganyenki. Da haka ki gode wa Allah su suna da zuciyar imani. Amma ga ki ga abban ai, za mu ga yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.